Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne akan mazhabin Imamu Malik game da sakin hannu a sallah ko kama hannu a sallah. A bidiyonmu na ƙarke akan wannan mas'alar, mun yi ishara akan wasu maganganu da suke yawo a tsakanin mutane wanda ba su da asali, ba su da gaskiya, ba su da asali, tatsuniya ce, wanda Malam Albani ya rawwaja ta, ya ta yawo a kasussuwa cewa Imamu Malik bai taɓa yin sallah ya saki hannu ba sai so ɗaya, saboda an zane shi hannunsa ya sage ya kasa kama hannu a sallah. Wannan tatsuniya ce da bata da asali. A karatun da ya gabata mun faɗi cewa littattafai guda huɗu duka da Malam Albani ya faɗi ba mu ga wannan maganan a cikinsu ba. Wanda mun faɗi abin da muka faɗa ne babin ladabi da kyautata lafazi. Muna da yaƙini da tabbas ɗin cewa wannan abin da ya faɗa ba su a cikin waɗannan littattafai guda huɗun. Kuma har izuwa yanzu ba a samu wanda ya tabbatar da cewa akwai wani abu mai ƙanshin hakan ba. Duk da akwai wanda ya ƙoƙarin wawantar da hankalin masu saurare, ya ɗauko wani abu daban ya kawo a matsayin ya tabbatar da abin da Malam Albani ya faɗi. Maganar mu gaba ɗaya ba ta ta'allaka da mas'alan an daki Imamu Malik ko ba a dake shi ba. Mas'alan cewa bai taɓa sallah ya saki hannu ba sai saboda an dake shi, wannan shine mahallin niza. Babban matsalar mu kenan, mutum ya shigo tattaunawa bai fahimci me ake magana a kai ba, ko kai tattaunawa da wanda bai fahimci ma ina ka dosa ba. So mas'alar Malam Albani ya ce Imamu Malik bai taɓa sallah ya saki hannu ba sai so ɗaya saboda an duke shi hannunsa ya sage. Ya ce wannan maganan ya zo a cikin Tamhid na Ibn Abdulbarr, ya zo a cikin Fiqhus Sunna, ya zo a cikin Al-Intiqa na Ibn Abdulbarr, ya zo a cikin Siyarwa a Alamin Nubala na Al'imamu Zahabi. Dukkansu ba wannan maganan a ciki. Littafin farko a Tamhid na Ibn Abdulbarr, tun farko har ƙarke ba inda ya kawo maganan cewa an daki Ibn Malik hannunsa ya sage. Littafi na biyu shi ma a cikin wannan littafin babu inda ya kawo wannan magana. Shi kuma littafi na uku da na huɗu, Alintiqa da wato Siyarwa a Alamin Nubala, su ne suka kawo cewa an duki Imamu Malik saboda ya samu saɓani da shugaban Madina wanda yake jagoranta ko wali ko sarkin garin Madina. Ma'ana a cikin littafin At-Tamhid da Fiqh Sunna ba maganan duka ko ɗaya a ciki. A cikin littafin Al-Intiqa da Siyarwa Alamin Nubala su kuma a nan maganan duka take, amma ba maganan qabdu ko sadlu ko ɗaya a ciki. Siyarwa Alamin Nubala, tarjaman da Al'imamu Zahabi ya yi ma Imamu Malik daga farkonta har ƙarke ba magana akan qabdu ko sadlu, ballantana cewa bai taɓa yin sadlu sai so ɗaya ba saboda an duke shi. So wa'annan littattafan gaba ɗaya ba wannan maganan a ciki. Sannan bugu da ƙari, cewa Imamu Malik bai taɓa yin sallah ya saki hannu ba sai so ɗaya saboda an duke shi tatsuniya ce da bata da asali. Yanzu mai at-taslimul jadali akan abin da Malam Albani ya faɗi ko akan abin da wasu ke faɗi. Imamu Malik bai taɓa yin sallah ya saki hannu ba sai so ɗaya saboda an dake shi. To saboda shi ba zai iya kama hannu ya yi sallah ba, sai ya yi fatawan cewa makruhi ne a kama hannu a yi sallah? Riwaya mafi shahara wanda a malamai gaba ɗaya ba wanda ya ce bata inganta ba, ita ce Imamu Malik ya ce kama hannu a sallah makruhi ne. Ibnu Abdulbar ya faɗe ta a cikin Tamhid, ya faɗe ta a cikin Al-Istizkar, ta zo a cikin Mudawwana, ta zo a littattafai mabambanta. Mazhabin Imamu Malik mashhuri wanda Ibnul Qasim ya rawaito, kama hannu a sallah makruhi ne. To yanzu saboda an dake shi, shi ba zai iya kama hannu a sallah ba, sai ya ce ma sauran musulman duniya gaba ɗaya makruhi ne su kama hannu a kan sallah? Wannan ai zagin Imamu Malik ne da raina wayan abin da ke cikin littattafai, raina wayan mutane. Ma'ana yanzu ni saboda lalura ta kama ni na cewa ba zan iya sallah in kama hannu ba, sai in ce makruhi ne sauran musulmai su kama hannu, shin su ma an duke su ne?
Shin su ma hannunsu ya sage ne ba za su iya kama hannu ba? Wannan tatsuniya ne da bai da asali, wanda wanda ya san abin da yake yi a ilimi ba zai dogara da wannan ba. Kai da kake ƙabdu, kana da hadisai ingantattu mabambanta sun wuce 10, har a cikin Sahihul Bukhari kana da dalili ingantacciya a fili wanda ba wanda zai inkarinta sai mai san rai. Sannan kuma ka je kana dogara da tatsuniya, wanda ba ya da dalili shi ke dogara da tatsuniya. So wannan maganan ba ta da asali. Sannan abin da nake so in faɗa na ƙarke a wannan bidiyon, Al'imamu Malik an rawaito maganganu mabambanta game da shi, game da saddu da ƙabdu a sallah. Duk ruwayoyin da aka rawaito game da Imamu Malik maganganunsa ne ba aikinsa ba. Hadisan manzan Allah mafi yawancinsu sahabbai na rawaito sun ga annabi ya yi ƙabdu ko kuma sun ga annabi ya yi sallah ya saki hannu. Amma shi game da Imamu Malik maganganunsa ake rawaito mana, ba aikinsa ba, domin aikin Imamu Malik ma ba hujja ba ne a wurinmu, maganganunsa da fatawoyinsa su ne hujja a gare mu. Imamu Malik, kamar yadda na faɗa a bidiyon ƙarke, akwai riwaya biyu shahararru game da shi akan wannan matsalar. Riwayar farko, sakin hannu a sallah makruhiya ne mutlaƙan, sawa'un sallan farilla ne ko sallan nafila, sawa'un an tsawaita karatu ko ba a tsawaita karatu. Wannan riwayan Ibnul Qasim kenan. Sannan riwaya ta biyu, riwayan almajiran Imamu Malik na garin Madina, cewa wato babu laifi idan mutum ya kama hannu a cikin sallarsa, sawa'un wannan sallar na farilla ne ko sallar ta nafila ce, babu laifi, ma'ana mubahi ne, ja'izi ne. Wanda wannan maganan ita ce mazhabin Al'ata da waninsu ma daga cikin malaman tabi'ai, cewa wanda ya yi ƙabdu, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya rawaito, wanda ya yi ƙabdu babu laifi, wanda ya sadlu babu laifi, ma'ana dukansu mubahi ne, ba su ma kai su matsayin sunna ba. Wa'annan su ne tabbatattun maganganun da aka rawaito wajen Imamu Malik. Riwaya biyu, na farko makruhi, na biyu mubahi. Mutaakhirun sun yi tafri'in wa'annan riwaya, suka kawo cewa shin yayi da niyan i'timadi ne ko ba da niyan i'timadi yayi ba. So a nan akwai waɗanda sun kai riwayoyin da ake jingina ma Imamu Malik har kusan huɗu ko biyar, amma dai waɗannan biyun su ne tabbatattu. Riwayan farko na Ibnul Qasim makruhi, riwaya ta biyu mubahi. Duk abin da ya biyo baya kusan wato tafri'i ne wanda akwai munakasha a kansu, ba wasu abubuwa ba ne tabbatattu. Da yawa wasu suna yaudaran mutane da cewa Imamu Malik ya kawo babin qabdu a sallah, wad'ul yumna alal yusra fi salati, ya kawo hadisai a ciki. Shi a cikin Muwatta muna gano maganganun Imamu Malik da mazhabin Imamu Malik da fatawan Imamu Malik a sanda ya rawaito hadisi ya yi ta'aliki a kansa. Amma a sanda ya rawaito hadisi bai ce komai ba, to a nan ba za mu tabbatar ma Imamu Malik da wani abu ba, ba za mu ce ya ce ba, ba za mu ce bai ce ba, musamman in matsalar saɓani ne. To duk waɗanda suke cewa Imamu Malik ya kawo ƙabdu a cikin Muwaɗɗa, ya kawo maka jumla ɗaya da Imamu Malik ya ce ya rawaito hadisin ƙabdu bai yi ta'aliki akan riwayar ba. Wasu na cewa to ta yaya Imamu Malik zai rawaito makruhi idan ƙabdu makruhi ne a sallah, ta ina zai rawaito? Wannan shi ma magana ne na wanda yake ya jefa kansa akan abin da bai ganewa ko bai sansa ba. Akwai sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka taƙaita a kansa, ko wanda aka gano musu wasu dalilai da yasa ake kallon su a makruhi. A ƙarƙashin wannan ne aka rawaito Imamu Malik yana kallon azumin sitti Shawwal makruhi ne, tare da cewa hadisi ya inganta game da cewa Annabi na yi saboda wata illa. A ƙarƙashin wannan ne kusan malaman musulunci, ba ma kusa ba, suka yi ijma'in al'isal fi siyam, mutum ya azumi ya ƙi yin buɗe baki ya ƙara tashi da wani azumin ba tare da ya yi sahur ba, sunna ce ta Annabi tabbatacciya, Annabi na yi. Amma kuma duk malamai sun yi ijma'in cewa wannan koyi da Annabi akan wannan sunnan makruhi ne. Koyi da Annabi akan wannan sunnan makruhi ne. Hakanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mata sama da huɗu, ya yi wafati da mata, matansa da yake aure da su sama da huɗu. Ahlus sunna wal jama'a kusan duk sun yi ijma'in cewa haramun ne mutum ya ajiye mace sama da huɗu, tare da cewa Annabi ya yi haka.
To rawaito abin da annabi ya yi ko rawaito sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta karo da a ce makruhi ne ai koyi da annabi akan wannan mas'alan, sai idan an rasa wani dalili da wani fuska da ke nuna cewa wannan sunnan ta annabin za ta iya zama makruhi. Abubuwan da annabi ya yi a rayuwansa, koyi da shi a kansu, akwai wanda yake zama dole a koyi da annabi akan abun da ya yi, kaman sallan wutiri, kaman layya ga wanda yake da ikon yi. Akwai abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a rayuwansa, koyi da shi a kansa mustahabbi ne a fiƙihance kenan, bai kai matsayin farilla ba. Akwai wanda kuma yake zama makruhi, kaman wannan isal ɗin fisiyam. Isal fisiyam, kai azumi ba buɗe baki ba sahur kuma ka ci gaba, makruhi ne ai koyi da annabi akan haka, babu saɓani. Haka azumin sitti Shawwal a wurin Imamu Malik a cikin ɗaya daga cikin riwayoyin mas'alar. Haka nan qabdu a sallah ta tabbata annabi yayi, amma an rawaito Imamu Malik saboda wata illa ya ce makruhi. Haka nan akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata yayi a rayuwarsa, koyi da annabi akan wannan abun haramun ne, shine ajiye mata sama da huɗu misalinsa. Hakanan akwai abin da annabi ya tabbata yayi a rayuwansa, koyi da annabi akan wannan abun mubahi ne, kaman kalan abincin da annabi ke ci da kalan kayan da yake sawa, launinsu da sauransu, in dai ba mutum ya yi su da niyyan ibada ba, da niyyan koyi da annabi, to nan za su tashi daga babin mubahi su zama sunna. Wannan takaitaccen abin da nake so in yi kenan. Wannan za mu iya kiran shi da karatu ne da ƙarin bayani, kuma zai iya yiwuwa ƙarshen maganar da zan yi kenan akan matsalar, in dai ba ko maganar tattaunawan da na yi na ba da damanta an samu wanda za a yi da shi ba, kuma na nasu za a yi da shi, in dai ba ita ta taso ba, to zai wahala in sake magana akan wannan matsala, sai dai sanda kuma Allah ya bani ikon fitar da littafi na da na yi a kanta. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Abubuwan da muka faɗa daidai tun a farkon matsalan har zuwa yanzu, Allah ka ba mu ladansa, ka sa a amfani da shi. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, ya sa kowa ya gane kuskure ne, kuma ya azurta mu gyara shi, ya yafe mana wannan kuskuren da muka yi. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.